Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji naki kamata ba, amma ba yadda na iya, don bana tsammanin zan iya son wani a raina a kai. Soyayya ce ma na ga ba zan iya ba. Da ta ga kuka na ya tsinka, ta shiga lallashi, tana cike da mamakin wai shin me nayi, menene yake hana ni fita hira, da yake bata san labarin soyayya ta da Ahmed ba da rasuwarsa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, sai kun ji mu masoya. Yanzu za mu ci gaba. Tun daga ranar ban sake fita idan na zo hira wajena ba, don da cewa ba magana nake yawan yi ba, amma daidai ɗan sauƙi akan dai, sai dai bana jin al'amarin ko ɗaya daga cikinsu, sai ma haushin da suke bani. Gara ma Mujaddadi, ina ɗan sakewa da shi idan yana yawaita addu'a da yayi wa Yaya Ahmed, sannan ya so ni tun ina ƙauyenmu, ina asalin ƴar ƙauye, ban fita birni na waye ba. Wulaƙanci kala-kala Bashir yake yi wa duk wanda ya zo wajena, wai duk don ya musguna. Bai san ma taimako na yake yi ba, raga min takaici ma masu zuwa wajena ba, don har ga Allah ba son hira nake yi ba. Yayi daidai da Mami. Dole ne, don ko kaɗan bana ƙaunar abin da zai ɓata wa Mami rai. Ganin yadda take riƙe da ni tsakaninta da Allah kamar ita ta haife ni, wasu lokutan har tausayi nake bani, don son da take nuna min yayi yawa. Ina jin shi yasa ma Fadila ta tsane ni, don ta lura da ba ƙaramin jin haushi take ba, don ko dariya take in ta ganni sai ta haɗa fuska ta shiga hararata. Balle Daddy ya gama yana gari, tana can riƙe da shi a falon suna zuba shagwaɓa ita da Bashir, shi kuma na biye musu, ko kula su baya don ba ɗauke su a matsayin masu hankali ba, saboda abokin ɓarawo ɓarawo ne. Daga ita har masoyan nata kullum mahaukata nake musu, waɗanda ba su san da cikakken hankali balle su san abin da suke yi. Ba irin rarrashin da daddaɗan Mami bata yi wa Bashir ba akan ya amince a kai shi, amma da Mujahid ya matsa masa da rarrashi sai ya ce in bai rabu da shi ba zai kashe shi. Daga lokacin Mujahid ya zo ya dinga ci masa mutunci kenan, shi yasa ko muna cikin hira yana ganin Bashir zai yi sallama ya tafi. Mami da ta ga tayi iya ƙoƙarin sai ta ce a rabu da shi, don radda ya shiga abin bol a shi kenan. Na lura Fadila ce ke ƙara zuga shi kar ya amincewa, son ake a raba shi, har ta gaya Daddy, shi kuma ya haura wa Mami wai ta fita daga harkar ɗinsa idan ba son take ya bashi, shi yana son kayansa. Dawowar ta kenan daga makaranta, don na gaji ina sauka daga mota na ji kiɗa na tashi tamkar zan fasa gida. Raina ya ɓaci don ina son hutawa, amma ƙarar kiɗan nan ba zai bar ni ba kamar na koma makaranta. Na ji a falo Daddy na same shi da Mami ta kuma su ma Bashir da Fadila suna hira. Bayan na gaishe su, Mami ta bani saƙon na je bayyana cewa Daddy, wai waƙar fa da kake ji 'yan Najeriya ne suka yi. Daddy ya ce ai ina samu ci gaba sosai a ƙasar nan, ka ji fa saka ranta Turawa ne suka yi. Fadila cikin shagwaɓa ta ce, Daddy, yauwa friend namu za su zo, akwai waƙoƙin da muka yi haɗawa za mu yi na Bashir ya karɓa. Yauwa na manta Daddy, ranar da za mu yi launching na album ɗinmu kai ne support good you God ka shirya. Daddy ya tuntsire da dariya ya ce duk wannan ba damuwa, shi minista za ku zo ko yanzu ma na so tsayawa na ga yadda za ku shirya waƙar, amma ina da meeting, dole ne na yi attending ɗin. Na yi tsam ina jin su har ban kula da saƙon da Mami take bani ba. Na tafi kan gado na ina tunanin lalle wannan shine ake kira shashancin uba mai kafa nuna wa 'ya'yansa hanyar shiga jahannama, amma yana gani wayewa ce. Shi yasa fa ake cewa wasu 'yan ƙauyen in suka shigo birni ba dama ne. Allah ya sawwaƙe. A wannan rana 'yan iska kala-kala suka cika mana gida, duk wanda ka ɗaga ido ka gani sai kayi Allah wadai da duk shigar Turawa suka sun matse jikinsu, an bar kai ba a buɗe, kowa da irin tsiraici ta san kanta. Wasu baƙi, wasu fari, wasu brown, wasu golden. Ranar Umma sun ji jiki don su suka gyara garin, tun safe suke aiki. Fadila ta umarce su girka abinci wajen kala shida. Mami ta ce sam ba a gidanta ba, ƙarshe otal suka je suka yo odar abin da ransu ke so.
Rashin kunya muraran suke tsayawa a wannan rana, ba rediyo suka kunna ba, a'a kayan kiɗa suka kwaso, ga su jita pad da manyan gagaruman manyan spot. Ba kai suka danna ba har da maƙwabta sai da suka shiga sunayen Mami. Kwaf ɗin kiɗan ya dame su, hana su sukuni, wasu ma latti suke yi. Ranar malamai na komawa yayi da ya zo ya ga fitsarar da ake, don ya san ba za su bar mu muyi karatu ba. Haƙura Mami ta dinga karyawa tana nuna masa ita ma abin na damunta. Ya fi ƙarfinta ne ba ta iya. Sai bayan ƙarfe 9 dare sannan suka watse tukunna muka samu sassauci. Allah sisa kan abin ɗin wanda ba shi ba daga cikin gida har maƙwabta. Idan na tuna maganin sunan baffana aka sawa wannan mara hankalin da kuma kullum ake buge, sai na ji wani baƙin ciki kamar na canza masa suna. Allah ya so mu duk abokansa ƙarfi da Big Boy suke kiransa. A cikin gida ne Daddy ya mayar masa da suna Bash. Akwai ranar da nake hawa sama zan je ɗakin Mami, na haɗu da shi yana saukowa da hanya niyyar Bashir hanya, amma yana zuwa kusa da ni na ji wani irin wari ko na meye oho, ban san lokacin da na koma gefe ba. A raina a ranar na yi amai kamar zan fidda hanjin cikina, har Mami ta rikice wai sai mun je asibiti. Nace sun samu sauƙi. Haka na yini ko abinci ban iya ci ba. Ko abinci ban iya ci ba. Umma tana tsinke min kai a ɗakin ta ta ajiyar zuciya tace ya dai Umma tace ba komai illa sha'awar baiwar Allah ya baki nake. Dubi yadda gashin ki shi yake haɗa ma yasa maza rushe rushe a kanki, don ma baki sake musu fuska. Ko jiya da Khalid ya zo ba kya nan ya riƙa tambaya ta wai don Allah kina magana da mu? Nace eh. Ya ce dariya fa? Nace ai ka fara'a sosai. Nace I love you Umma. Kin ishe shi da surutu, wai ke wai kike sport ne a cikin su? Tace wallahi duk ina son ki da su don babu na kushewa a cikin su, kuma illa ilimi kai komai suna da shi, ba ma kamar Mujahid yana bala'in burge ni, nafi son ki aure shi. Nace ni kuwa duk basa gabana, don akwai abubuwan da na lura ba su da shi. Kinga in har zan iya son mutum to ya kasance yana da isasshen ilimin addinin musulunci kuma yana amfani da shi, ya zamto ba mai yawan magana ba kamar su Mujahid ba da in sun fara magana ba iyawa. Umma baki ga Ahmed mai hankalin nutsuwa duk ya haɗa, don ko magana yake yi in ba kina kusa da shi ba sam ba za ki ji ba yana magana sa a nutse. Umma ta toshe bakina, don Allah Safira ki daina maganar ya Ahmed, ki yi ƙoƙarin cire shi a rai tsakaninki da shi addu'a, don kina yawan tuna shi ko kwatankwata sauran masoyanki to ba za ki taɓa iya sakin jiki ki zaɓi miji ba. Ni ɗin nan ban san shi ba, ni labarinsa kaɗai nake, amma wallahi in kina maganarsa sai na ji hankalina ya tashi kamar na same shi na dinga kwatankwata a zuciyata. Hawaye suka zubo min nace wallahi ma don baki san shi ba ne kuma kenan Ahmed mutumin kirki ne wanda duk ya zauna da shi na ƴan kwanaki ne sai ya so shi, akwai shi da shiga rai da mannewan zuciya. Umma ya za a yi na mance da shi har abada yana raina. Wata safiyar Asabar Mujahid ya zo cikina da surutunsa ya tafi. Na zuba wa tarkacen da ya kawo ido, ledoji ne manya guda biyar ne har na gaji da rataya ƴan Wura Yankari tsaraba a cikin wando wanda samari ke bani, musamman Dr. Ahmed, Mujahid da Khalid. Na cikin Prof Fattah, Munir, Yaya Yusuf duk na tara musu surukan wajen kala bakwai bakwai. Haka Baffa da Abba da Nana kuwa zannuwa na tana musu. Hafsa da Rabi kuwa tarkace ba a magana. A raina na ce ina ma a sadaka Mujahid yayi da kuɗin sanyan gift ɗin da yake sa lada, tunda ni ba amfani nake da su ba. Kullum Mami cikin sanya kaya kala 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 take ko ta ɗibe min inda Daddy ya siyo mata. Shigowar mutane cikin harabar gidan na ji har sai da gabana ya faɗi, don kamar a guje suka shigo. Na ɗaga kai na ga kamar sun shigo falon da nake ciki. A rikice suka dunko, Bashir ya yi musu jagora suka shigo cikin gida. Na bi su a kawai da kallo. Sallamar da na ji ya sa ni juyowa. Wasu mutane uku suka shigo, Malam Jallo na bin su a baya yana ta faman rantse-rantse cewa wallahi ba su shigo cikin Gidan nan ba. Na gaya muku bana nan suka shigo ba. Ɗaya daga cikin mutanen ya ce, "Kai malam, ya mana shiru, muna gani suka shigo cikin gidan nan, zaka ce ba su shigo ba ko da mun yadda mu mayafi ne. Mun ga wasu samari su huɗu wanda daman akwai record ɗin sunayensu a wajenmu, don an ba mu tabbacin suna nan harka na shaye-shaye kuma suna ɓata ƙananan matasa ta hanyar jawo su cikin wannan harka. Yau sai gashi mun kama su dumu-dumu, kuma gwamnati ta ba mu damar kama ire-iren waɗannan ɓata garin daga 'ya'yan masu kuɗi har 'ya'yan talakawa. Gashi an ce nasu gidan ba nan suke dube, to amma tunda ke number gidan nan mun riƙo ta alfaharin ki, don Allah ki ba mu damar ɗibar su a cikin gidan nan don mu ga shigar su." Daga kan masu gidan su Salihu da su Larai duk ido suka zubo suna jiran su ji me za su. Malam Bello kuma sai kashe min ido yake wai kar na ba su goyon baya. Na buga wani daɗi na ji a raina ba tare da wani shakku ko tunanin abin da zai biyo baya na ce musu su shiga, suna ciki har hanyar da za su bi na nuna musu. Suna shigowa Larai ta matso inda nake ta ce, "Sagira, da baki nuna ba." Na katse ta, don Allah suka haɗa ni kuma ba zan iya ƙarya akan Bashir ba. Da ƙyar suka fito da shi daga cikin gidan. Da nan baya za a yi da su yana banka musu ashar, nan kuwa su tattare shi da manyan takalmansa sannan suka cafke shi zuwa cikin mota. Ranar ba ƙaramin daɗi na ji ba, har ɗaki Mama ta same mu suka dawo ta ce, "Ashe abin da ya faru kenan a bayyane?" Na ce, "Eh wallahi." Ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, daddynsa ya tafi ofis ɗin 'yan justice zai karɓo shi, da na so a bar shi horonsa ko da na sati guda ne ko zai iya ɗan hankali, amma daddynsa ya ƙi." Haka kuwa aka yi. Bashir la'asar sai ga Daddy da Bashir jikinsa duk shatin duka ruɗu-ruɗu, kai tsaye ni ya nufo inda zaune kan motsa ba ya zagi duniyar nan ba wanda bai min ba har da wanda ban taɓa ji ba. Yaya haushi ya koma na turanci. Mami ta yi saurin kama hannayen ta ce, "Zo Sagira, mu je ɗakin, ba na son zaman nan don hatsari." Haba, ya biyo ni ta baya har na faɗi kan stool na buga goshina jini ya ɓalle. Mami ta ce, "Na shiga uku, Bashir kashe 'yar mutane zaka." Cikin tsawa Daddy ya ce, "Ko kuma ita take son kashe ni? Ga mutuwar yarinya kawai, wato ke Zainab baki damu da ɗanki ba sai 'yar mutane, duba jikinta inda aka farfasa masa duba tuni sun kashe shi. Kuma duk ita ce sanadiyya, kin tsaya wa zai kashe ta don yana mata haukaci, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba." Zagi dai ko mafarki ba za ta ayyana ba, gashi wanda yake a matsayin uba a gare shi. Ya zai yi har a cewa annoba ne? Fadila ma ta karɓa ta zage ni ta zagi. Magana dai ta gagara Mami, kallon ta kawai ta shiga yi, daga baya ta yi ajiyar zuciya tare da cewa, "Na tashe mu tafi asibiti." Cikin kuka ta ce, "Ta bar ni ya kashe ni na huta." Da ƙyar ta lallaɓe muka tafi asibiti, har muka dawo suna zaune a falo ana ci uban gaisawa Bashir jiki da ruwan zafi. Na rasa me zan yi, na ji sanyi a raina, ɓacin rai da na dinga ji a rana kuka mai gagara ta yi na kaina ni kaina min nauyi ga azabar ciwon da yake min. Kwanciya na yi ina saƙe-saƙen zuciya don ina ganin zamana a gidan nan ya ƙare don yau, don na tabbatar wata rana Bashir zai iya kashe ni har lahira, don daddynsa ya bashi Bashir gari komai bana na yi sanadiyyar mutuwar aure, don na ga Mami ta yi matuƙar fusata ɗazu yadda ban taɓa ganin ta yi haka ba. Gara na tattare nawa nawa na yi gaba na koma can ƙauyenmu inda nake da mutunci, ko Yaya Yusuf na lallaɓa na aura, na san zai riƙe ni da so da amana kamar Yaya Ahmed. Ya fi ni alheri da rufin asiri akan wannan masifar. Ko barci ban yi ba ina nemawa hanyar da zan bi na bar gidan da sauƙi. Misalin ƙarfe 11 dare na buɗe ƙofar falon cikin sanda na fice. Matsala ta ya zan yi na fita daga cikin gidan? Na hangi masu gadi zaune suna sauraron rediyo. Na tsugunna a bayan wasu fulawowi suka duhu ina tunanin ya zan yi na fito. Ina nan ina tsugunne har kusan minti 20 na rasa mafita. Can sai ga Daddy ya fito daga seat ɗinsa tare da wani babban mutum da alama abokinsa ne. Sun ɗan jima suna tsaye, daga bisani abokin ya shiga motarsa ya tayar nan ta.
Masa gida suka wangale ƙofa gate ɗin. Kafin ya fita daga gate ɗin ya tsaya yana musu magana, da alamar kuɗi yake ba su, su kuma duk sun rankwafa jikin windon mota. Ga ta fau, amma na rasa ta ya zan iya fita. Cikin ikon Allah, bayan tafiyarsa suka koma kusa suna raba kuɗin da ya ba su ba tare da sun rufe gate ba. Wannan dama na lallaɓa na fice a guje, ban tsaya ba sai na yi nisa sannan na tsaya ina maida numfashi har na ɗan huta kafin na soma tafiya ba tare da jin wani tsoro ba ko fargaba, sai ma wani daɗin da nake ji a raina don ganin na yi peace daga uƙubar Bashir. Sannan yanzu ya na ga iyayena wanda rabona da ganin su shekara ɗaya da kusan rabi. Ban ɗauki komai ba sai rigar sanyi da Yaya Ahmad ya bani da kuɗin wanda zan yi bot. Na so kwaso tarkacen da na tara su Hafsa da sauran jama'ar gidanmu, amma ba tafiyar daɗi ba ce kasancewar unguwar da manya ce, ba yawan motoci ko rana ba, balle yanzu da dare ya soma nisa. Sai kaina Jos kafin na samu motar haya, gashi daga nan zuwa Jos Quarters akwai nisa, amma duk da hakan zan kwana, daman an ce motar Abuja zuwa Adamawa asubanci ta tashi suke yi. Na yi tafiya mai nisa don na kusan isa Jos Road, wani daɗi ya ratsa ni, ina insha Allah gobe war haka ina cikin ƴan uwa muna shan hira, farin ciki hawaye ne shiru don ƙarfe 12 dare ta gota ko walgawar mota babu, sai addu'a nake ina jerawa na nemi tsarin Ubangiji sakamakon ban ga ko hango wata mota da na yi ta taho a guje ina ƙulƙul. Motar da haske idona ne saurin sa hannu na tare. A nan ne tsoro ya kama ni kamar na juya na ruga a guje, amma ina zaki riga na yi nisa da gida kuma babu wajen kafewa. Nan kusa mota kuwa ta nufo ni gadan-gadan har ta iso kusa da ni sannan na tsaya, nima na tsaya cak. Gaba ɗaya na tura sai faman karkarwa nake, na kasa tsayawa wajen na shiga kulala ce ban tsaya ɗan uwana ya kashe ni ba, gashi ƴan kan za su sace ni. Rufe ido na yi ina jiran abin da zai biyo baya. Ke Bushi girl, ina zaki je da daddaren nan? Na ji ana faɗa cikin kakkausar murya, ko ban dube shi ba na san Bashir ne. Tsaki na ji na yi gaba abina, zuciyata ina cewa ɗan iska kawai. Halan Bashir ɗan fashi ne, me yake yi a cikin wannan dare haka? Ya sake tambaya ta, ba kya ji na ne? Nace what are you gone? Abin mamaki ya bani, irin ina ruwansa da ni. Na ƙara suya don na ji takunsa a bayana yana bi na. Wata murya na ji ba tantama, Farida ce ta ce, don Allah ƙyale ta, ka zo mu tafi. Ka san Daddy ya yi mana wurgi kar mu kai ƙarfe 1 a waje saboda tsoron ɓarayi. Ya ce mata ku yi gaba, ni zan ci gaba da bin ta har sai na kama ta. Shi ma zai yi mata. Amsa sai a cikin ƙarshen littafin. Ku biyo don jin yadda za mu kai kwashe masoyanku jiya yau.
Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin ma Hausa 24 Channel. Masoyana, sai kun ji.